Fa'iza dai ta shirya tsaf wajen kashe Bintu, inda aka ɗauko mata rahoto don ganin cewa Bintu ta samu juna biyu. Hakan ya ƙara ɓata mata rai sakamakon cewa ta sa ɗan leƙen asiri ya bi Yarima domin har can garin inda yake wakilta, inda a yanzu haka komai da komai da yake faruwa a wannan gari inda su Bintu suka koma. Babu shakka ana sanarwa da Fa'iza abubuwan da suke wakana, inda a yanzu haka dai an sanar da Fa'iza cewa Bintu ta samu juna biyu, inda Fa'iza hankalinta ya tashi kan cewa ita bata haihu ba, kuma sannan a ce wata 'yar talakawa ta haihu, wato ana nufin kenan ɗan Bintu zai iya zama sarki a koda yaushe, sakamakon cewa ai babansa ɗan sarki ne. Haka ya ƙara ɓata wa Fa'iza rai, inda Fa'iza ta hassala ta kuma ranta ya ɓaci, ta tashi takanas ta Kano ta tafi can garin da Bintu take. Wannan ɗan leƙen asiri da ya leƙo cewa Bintu tana da juna biyu, haka ya ƙara ɓata wa Fa'iza rai, sakamakon cewa Fa'iza ba ta da wani buri face ɗanta ya zama sarki, ita kuma ta zama matar sarki. To dai a yanzu haka dai sai ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin ku ji irin rigimar da take faruwa tsakanin Fa'iza da kuma Bintu da kuma Yarima. Inda a yanzu haka dai kowa da kowa ransa yana ɓaci a cikin gidan sarauta sakamakon cewa Bintu ta samu juna biyu, inda babu shakka Bintu dai tana matuƙar farin ciki a unguwar da suka koma domin babu mai takura musu, amma haka dai baya mata daɗi, inda take ta tunanin cewa ya za a yi a dawo da Fa'iza su zauna su zama su su biyu su yi zaman mutunci, amma kuma ta ɓangaren Fa'iza haka ba abun ba haka yake ba, babu soyayya a cikin zuciyar Fa'iza ta. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun ingantaccen rahotanni da zarar mun ɗora. A yanzu haka dai Yarima ya yi matuƙar damuwa da kuma jin yadda aka yi Fa'iza ta san cewa an samu juna biyu, inda ya fara zargin waɗanda ya taho da su a cikinsu dole sai an samu wanda ya fitar da wannan rahoto ya kai har gidan sarauta, inda babu shakka wata ziyarar bazata da suka ga cewa Fa'iza ta musu har cikin ɗaki, inda abin ya ƙara ɗaurewa Yarima kai akan cewa ya aka yi ta san nan gurin, kuma waye ya rako ta, kuma wa ya gaya mata cewa Fa'iza, wa ya gaya mata cewa Bintu ta samu juna biyu. Abubuwan da suke ta zuwa ƙwaƙwalwar Yarima wanda aka cire. Wato dai a yanzu haka dai sai ku gyara zama domin jin cikakkun rahotannin nan da muke tafe da shi a wannan lokaci. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka. Muna roƙonka idan yau shine shigowarka wannan tasha tamu ta farko da kai mana subscribe, kai mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.